Tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi wasu kalamai a kwanan nan inda ya buƙaci 'yan jam'iyyar NNPP da su yi mubaya'a ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Hakan ya jawo cece kuce da musayar yawu kan dambarwar masarautar Kano. A ranar 23 ga watan Mayun shekara ta 2024 ne gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya tuɓe Sarkin Kano Ado Bayero bayan da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta soke dokar masarauta ta shekara ta 2019 wadda tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi ta. Majalisar ta dawo da Sarki Sunusi kan karagarsa, sai dai Sarki Ado Bayero ya ƙalubalanci gwamnatin a kotu da ci gaba da zaman fada a gidan sarki na Nasarawa da ke cikin birnin jihar Kano. A yayin da yake magana a ranar Talata a wurin bikin ƙaddamar da dakarun tsaro na jihar Kano da aka kira da Neighborhood Watch Corps, wato NWC, Kwankwaso ya buƙaci 'yan Kwankwasiya da su miƙe tsaye su yaƙi abin da ya kira da ƙarfa-ƙarfa gwamnatin tarayya na kakkaɓa Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. "Sarki ɗaya ne da mu a Kano, kuma ina son ku shaida shine Sunusi Lamido Sunusi," Kwankwaso ya faɗa a filin wasa na Sani Abacha. Lamarin siyasa a Kano ya ɗau zafi tun da fari, tun bayan toshe dukkanin hanyoyin da za su kai mutum zuwa gidan gwamnati. A wurin taron, wanda shi ma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya halarta, Kwankwaso ya buƙaci kwamishinan 'yan sandan Kano da ya gaggauta janye 'yan sandan da suke gadin Sarki Aminu Ado Bayero, yana mai cewa zaman su a wurin na tada hankalin al'umma. Sannan ya buƙaci ci gaba da zamansa sarkin a matsayin ƙalubale ga masarautar Kano. A cikin wani martani da ya yi, Aminu Dan Agundi, wani barasarake a jihar Kano, ya yi Allah wadai da kalaman Kwankwaso da kalamai na tunziri da ƙin biyayya ga umarnin kotu. A yayin da yake magana da gidan rediyon Lumana, Dan Agundi ya jaddada cewa Aminu Ado bai saba kowace irin doka ba na zama a wannan gidan sarautar ba, yana mai cewa gwamnatin Kano ta ƙi bashi damar kare kansa. "Muna ƙalubalantar matakin gwamnatin Kano a kotu. Kotu ta riga ta yi hukuncin cewa cire sarkin ya saɓa wa doka, tare da jaddada cewa ya ci gaba da zamansa a matsayin sarki, in ji shi. Ya kuma ce ko da babu 'yan sanda, muna da ikon gayyato dubban matasa da za su baiwa fadar tsaro. Idan da sarautar ana kaɗa ƙuri'a ne, to lallai za mu kaɗa Kwankwaso da mutanensa, in ji shi. Ya kuma yi kira ga magoya baya da su ci gaba da nuna ƙarfin gwiwarsu kan cewa nan ba da daɗewa ba Sarki Aminu Ado zai dawo kan kujerarsa. Wani rikici dai ya samo asali ne tsakanin jagoran Kwankwasiya Rabi'u Kwankwaso da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Tun da farko a shekara ta 2014 Kwankwaso ya naɗa Sarki Sunusi a matsayin sarkin Kano a shekara ta 2024, sai dai Ganduje ya sauke shi yana buga hujja da rashin biyayya, inda ya tsaga masarautar Kano gida biyar domin raunata ƙarfin ikon sarkin, inda ya naɗa Aminu Ado a matsayin sarki. A shekara ta 2024 yaron Kwankwaso a siyasa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya soke matakin Ganduje, kuma ya ce an ɗau matakin ne domin dawo da martabar tsohuwar masarautar da cika alkawarin yaƙin neman zaɓe da ya yi wa al'umma. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi amfani da dokar da Majalisar Dokokin Kano suka yi wajen dawo da Sarki Sunusi na biyu. Sarkin da aka ɗauke dai ya dogara ne da hukuncin babbar kotun tarayya wacce ta ce tsarin da aka bi wajen sauke sarkin ya saɓa wa 'yancinsa. Kalaman Kwankwaso dai sun ƙara fito da takun saƙa da ke tsakanin gwamnatin Kano ta jam'iyyar NNPP da gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A yanzu dai wannan magana na gaban kotun ƙoli wacce za ta yanke hukunci na ƙarshe kan dambarwar.